Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon mu, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin shirin na Ina Mahita, wanda ni Siraji Garba daga Maradi, Jamhuriyar Nijar, nake gabatar muku, inda a yau shirin zai tattauna da shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Maradi, cewa da Malam Lauli Isufu, bisa kan abin da ya shahi harkar malaman makarantun boko, inda a wato nan da 'yan kwanaki kaɗan shugaban ƙasa tare da dukkanin wasu masu ruwa da tsaki suka gudanar da taron tattaunawa don yin garan bawul a kan sha'anin ilimin karatun boko a ƙasar ta Nijar. Shin koyaya a matsayinsu na wakilan ƙungiyoyin ƙwadago suka ji da wannan ne mataki? Za mu tattauna domin shawo kan zaren warware dukkanin wasu matsaloli da suke tunanin cewa da za su iya kawo gudunmuwarsu a cikin tahiyar na harkar sha'anin ilimi. Malama Lauli Isufu, salamu alaikum. Yawa, kamar yadda muka ambata cewa da kwanakin ba shugaban ƙasa Malam Bazoum Muhammad ya kira taro na abin da ya shafi harkar dukkan wasu masu ruwa da tsaki ɓangaren harkar sha'anin ilimin karatun boko. Shin ya kuka yi game da matakin da aka ɗauka, musamman ma a game da batun da shi suka yi na cewa da za a kawo ƙarshen harkar kwantaragi a ƙasar ta Nijar? Shin kuna ganin wannan ne abu ne mai yiwuwa?
Madalla, mun gode da kuka ba mu wannan dama. Lalle kamar yadda President de la Republique ya ce, Bazoum Muhammad, ya ɗauki alkawalin cewa harkar ilimi za shi riƙe ta da hannun dama kamar yadda yake nan yana riƙe da harkar tsaron ƙasa gaba ɗaya. To lalle sai mu ce ya fara abubuwa wanda muka ga yana bisa hanyar cika wannan alkawali. Kama in ka ɗauki misali wannan da ya ce harka yara 'yan mata 'yan CEG, 'yan college, wanda in sun zo shekara guda ce suke yi sai su koma gida saboda suna da matsala inda za su kwana da matsalar abinci. Mun ga ya fara gina wurare kamar yadda ɗauki alkawari zai gina a ƙasar Damagaram. An gina waɗannan wurin kwana na waɗannan yara 'yan mata da ɗauka abincinsu da wasu ɗawainiyarsu domin su samu su zamna su ci gaba da iliminsu. Yannan daga na biyu kuma wannan alkawali na kwanan ga da ya ɗauka na cewa makarantar kora karatu na malaman makaranta ba a ƙara ɗauka sai wanda ke da wannan bac, cewa ya yi firamare, ya yi kwaleji, ya zo lycée, kenan ya samu bac, su ne za a ɗauka. To kenan kaga mun ga ana bisa hanyar a tattaro da ilimi da ya taɓarɓare a cikin ƙasar Nijar.
Kama mun shi an yi magana cewa da za a kawo ƙarshen harkar kwantaragi. Alhali a shekarar 2015, 2016 da 17 da 18 har yanzu gwamnati ta kasa yunƙurin da za ta ɗaukar malaman makarantun boko a matsayin ma'aikata na dindindin. Yau gashi kwaram an ce za a zuwa a yi yunƙurin kammala wannan. Shin kuna ganin wannan abu ne mai yiwuwa?
Eh, ka san mu ko mu sai mu ce alhamdulillah, ƙungiyar mu ta CDTN da ƙungiyar mu ta malaman makaranta da ke cikin babban wannan ƙungiya ta mu. Tunda koko muke nan kullum muka ɗaga murya ca muke gwamnati ya kamata a ce duk ɗan kwantaragi ya maida su 'yan dindindin. Yau gwamnati ya buɗe baki ya ce 'yan kwantaragi za shi maida su 'yan dindindin gaba ɗaya. Abu ne mai yiwuwa tunda gwamnati ce. Dama ita ce ta ce ba ta da isasshen kuɗaɗe, saboda haka ne an ka ce a zo a yi kwantaragi. Yanzu kuma muna tsammani tunda su ke can sama, su suka san inda ɗakin suke yin ruwa, sun ce suna iyawa, kenan ba shakka ana iya mai da duk wani ɗan kwantaragi ya zama ɗan dindindin.
To ai mun ga kamar cewa da gwamnatin ta kasa ɗaukar malaman makarantun boko a matsayin ta na a matsayin 'yan dindindin wajen shekara kusan 5 zuwa 6. Shin Menene ke ba ku ƙarfin cewa da har za ta iya yin haka? Saboda can ta ma kasa, ina ta ga a ce gabaki ɗaya 'yan kwantaragi ne za ta ɗauka.
Lalle haka nan ne, ka san ƙungiyoyin ƙwadago suna nan suna ta kokowa, suna ta kokowa kuma suna ta tattaunawa tare da shi gwamnati. Kuma wannan gwamnati na Bazoum Mohamed ya ce yana son ya ɗaga ilimi. Kenan in yana son ya ɗaga ilimi, kenan dole ne sai ya samu zaman lafiya, ya samu shari'a da shi da ƙungiyoyi na ƙwadago na malaman makaranta. Su ko wannan ƙungiyoyi na ƙwadago na malaman makaranta gaba ɗansu sun ce harkar kwantaragi ta ishe su. Kenan in ana son a samu zaman lafiya a tai da karatu yadda ya kamata, kenan dole ne gwamnati sai ya mai da kowa ɗan dindindin. Kuma ƙasa ka san kamar mutum ne, shekara ba ta gadon shekara. Kuma ƙasar mu ta Nijar akwai arziki da yawa ke gare ta, kuma ana nan ana ta tone-tonen su. Gwamnati na san dai ya yi nazari tare da masana ilimin kimiyya a harkokin kuɗi. An samu kuɗaɗen da sun ga suna iya su mai da duk 'yan kwantaragi 'yan dindindin.
Yanzu an yi ƙoƙarin hito da wannan mataki na masu takardar baccalaureate. Shin ina makomar su waɗanda suka yi makarantar École Normale tare da takardar shahada ta BEPC?
Su ma suna nan, waɗanda ke ciki suna nan suna ɗaukar karatu. Kuma za su ci gaba da ɗaukar karatu. Ƙarshen shekara za a jarabawa, wanda ya kamata ya samu takarda zai samu takarda. Su kuma waɗanda wanda an ka ɗauka bana masu bac, su ma za su zauwa su ma su ɗauki karatu, su ma in lokaci ya yi a jarraba su, su ma su samu takardansu na koya karatunsu.
Yanzu kamar gwamnati ta yunƙuro da wannan tsari, shin mutane za su ga cewa da daga yanzu kamar takarda kamar ta BEPC cewa da ba wata takarda mai muhimmanci ba ce? A matsayinku na 'yan ƙungiyar ƙwadago, ku wane mataki ne nan kuka ɗauka?
Ka san mu ma ƙungiyar mu ta ƙwadago da ƙungiyar malaman makaranta gaba ɗaya da duka 'yan ƙasa gaba ɗaya ya san da harkar ilimi ta lalace. Kenan in dai waɗanda suka kai wajen samun wannan takarda ta bac za a ɗauko su, su zo a ba su horo su ɗaga ilimi a ƙasar Nijar, muna ganin abu ne na ƙwarai. Tunda kamar yadda ka sani can daga baya da ai kahin BEPC, kahin brevet, ai da 'yan certificat ake ɗauka. An ka ce certificat ta yi kaɗan, aka koma brevet. Bana an ko kuma yanzu an ka ce brevet ta yi kaɗan, aka koma bac. Kenan tana yiwuwa ma zuwa gaba a ce bac kin ma ta yi kaɗan, masu wani kuma babban digiri ake so a ɗauka cikin koya ilimi. In ka ɗauki kamar ƙasashe na duniya wanda suka ci gaba ƙwarai, in ka ji an ce wanga mutum malamin makaranta ne, kenan ya yi karatu, ya karatu, ya kai ga dokta, ya kai ga menene, master da sauransu. Su ne ake kawo su koya karatu.
Kenan nan gaba za a iya cewa za a ɗaukar takardar shahada ta BEPC kamar ba wata abu mai muhimmanci ba.
Tana da muhimmanci, amma dai BEPC ba ta baka 'yancin ka zo cikin lakwal ta koya, ta horon malaman makaranta. Kenan kana iya ka kai wani aiki, ko na likita, ko wani aikin wuta, ko wani aikin duk ga sunan dai zube. Amma dai in kana son ka koya karatu, dole sai ka samu bac kan nan ka shigo a baka horo ko karatu.
Madalla, ana ci gaba da kallon wato shirin Ina Mahita na tashar talabijin Hausa Bakwai, wanda ni Siraji Garba daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar nake gabatar muku, inda muke tattaunawa tare da Lawali Isufu, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta CDTN na nan Maraɗi. A Malam Lawali Isufu, wato yanzu mahi yawanci malaman makarantun boko hankalinsu da dukkanin wasu 'yan ƙungiyoyi na malaman makarantun boko hankalinsu ya karkata ne ɓangaren ɗaukan malaman makarantun boko da aka zo aka yi magana za a yi kusan 2,000 da 'yan kai, wanda wasu suke ganin cewa da 'yan kamar na manyan makarantu ne. To idan na manyan makarantu ne, me yasa aka ware su na ƙananan makarantu? Shin Ya wani irin haske za ku ba mu dangance da wannan rudani wanda duk mutane suke ciki?
Madalla, lalle kamar yadda ka ce ne, gwamnati ta ce za ta ɗauka malaman makaranta na sakandare wajen 2,000 da 'yan kai. Kuma muna tashin kamar yadda ka faɗi ƙorafin malaman makaranta na firamare. To ina ganin ba matsala ba ce, kuma ya kamata a ce kowa ya kwantar da hankalin shi. Tunda shi gwamnati ga duk irin ta yadda ake yanzu ba abin da za a yi wanda bai shawarci 'yan ƙungiyar ƙwadago ba. Kuma ita ƙungiyar ƙwadago idan ta ga gwamnati za shi wani abu wanda bai dace ba da militant kinta, za ta zuwa wajen gwamnati ta tambaya ta ji menene bayani. Idan in ce muka ga wanga lokaci zama da muke yi, ƙungiyoyinmu na ƙwadago na can Yamai, kenan babban biro na ƙasa gaba ɗaya sun ɗauki appointment da gwamnati domin su tattauna bisa ga wannan. Kenan mu muna tsammani idan an ka ɗauki waɗanga 200 da 'yan kai na sakandare, to ya kamata a ce su ma 'yan firamare an ɗauki 200 ko kuma hiyama da haka nan. Yanzu matsala ma inda take, mu inda abin yake son ya ɗarme mana kai ko mu 'yan ƙungiyar ƙwadago bisa ga wannan ɗauka 'yan kwantaragi da za a yi duka a maida su 'yan dindindin.
Dindindin.
Muna son mu gane shi gwamnati ƙaƙane za shi.
Ta wace hanya?
Zauwa ne za a yi a sake jarabawa ko shi kenan ca za a yi daga yau duka malaman makaranta tun da wajen 77,000 ne a ce duka an maida su yawwa.
Wannan ma wata aya tambaya ce.
To kaji babban.
Magoya bayan malaman makarantun boko nasu za su yi masu ainihin ko ɗaukar irin abubuwa na kamar saniyar ware, aka gwada masu kamar saniyar ware bambanci, su kuma suka yi na'am da su. Su a nan me kuke tunanin za su?
To ina ga ya kamata a ce mu a cikin ƙungiya har ƙwadago akwai abin da muke ce ma haɗin kai na militant. Kenan ya kamata a ce in alheri ya samu a ce an gamu gaba ɗaya an haɗa kai an yi wannan murna. In kuma abu na wuya ya samu ya kamata a ce an haɗa kai gaba ɗaya kuma an yi koke-koke in ma menene kuma in wasu matakai ne za a ɗauka kuma a ɗauke su. Kenan kuma dole ne shi wanda ya samu shi murna. Wannan ba mu cewa su 'yan sakandare kar su yi murna. Amma in sun ƙare murna su ya kamata su waiwayo baya su san da akwai 'yan firamare na nan wurin, kuma akwai cikin tunda ita cikin ƙungiyoyin ƙwadago akwai 'yan firamare, akwai 'yan sakandare. Kenan wannan ƙungiya kamar yadda ni ce ta tafi wajen gwamnati fa za ta tambaye shi me yasa an ci za a ɗauka 'yan sakandare ba a ɗauki 'yan firamare ba. Kenan in mun kashe hujjojin da gwamnati ya ba mu in ba wanda masu ƙayatar da mu ba ne, kenan ba za mu yarda ba, za mu kokowa. Kenan su ma 'yan sakandare ba da an ce za a ɗauka su ba za su ce to mu shi kenan ba za mu zuwa kokowa ba. Kenan wannan kokowa ta kowa da kowa ce, da 'yan sakandare da 'yan firamare. Kenan dole ne a yi ta don su ma 'yan firamare a rubuta su bisa ɗauka waɗannan kamar yadda an ka sa ma 'yan sakandare.
A wannan lokaci dukkanin wasu ƙungiyoyi na malaman makarantun boko kamar duk sun ɗan tashi tsaye, wasu suna nuna rashin amincewa ko kuma suna kira ga sauran wato ƙungiyoyi da su zo a tashi a yi tsaye-tsayin daka domin ainihin tunkara gwamnati na don cimma gurin da aka samu gaba ko cimma gurin dukkanin malaman makarantun boko. Shin ku a naku ɓangare kuna da niyyar bin sahu ko kuma kuna da niyyar ɗaukar wannan mataki?
Eh, mai mun kasan kamar yadda nace ne ɗazu, ƙungiyar mu ita ke gaba bisa ga wannan kokowa ta a ce an ƙare da harkar kwantaragi kowa ya zama ɗan dindindin. Kenan mu ne muke kira ga sauran ƙungiyoyi na malaman makaranta da na kwantaragi na firamare da na sakandare su zo su ƙara goya mana baya domin a yi kokowa wannan guri da muka sa gaba, wannan alkawali da gwamnati ya ɗauka a ce ya cika shi. Kuma ba tare da an tozarta musu ba tare da an koro su ba. Duk wanda ya yi aikin kwantaragi ya kamata a ce waɗannan ɗari wajen 77,000 'yan kwantaragi na ƙasar Nijar Ya kamata a ce duka sun zama 'yan dindindin. Mu bakin gurin mu kenan, kuma kokowar da za mu kenan, ba za mu yarda ba a ce wani ɗan kwantaragi guda an keɓe shi ba a bashi matricule bai zama ɗan dindindin.
Idan gwamnati ta yi tsayuwar gwamun jaki, kamar ta nuna a'a, ita ga yanda take so, shin akwai wasu matakai da kuke ganin za ku iya ɗauka?
Kayan a kai matakai, ba mu tsammanin ita gwamnati wagga ta Bazoum Muhammad, kamar yadda muka sha faɗi. Président de la République Bazoum Muhammad tsohon ɗan ƙungiyar ƙwadago ne kenan, ya san abin da ƙungiyar ƙwadago take ciki. Muna tsammanin za shi adalci, ba za a yarda ba a kai ga wannan. Kuma in ta kai ga wannan, ba abin da za mu yi, za mu kokowa da ƙarhinmu domin mu ƙwato ma malaman makaranta haƙƙinsu.
A ƙarshe, menene fatanku?
Fatan da muke yi, Allah ya kama ma shi Président Bazoum Muhammad, kuma mu ma malaman makaranta da ƙungiyoyin malaman makaranta ya kamata a ce mun kama ma wannan gwamnati domin ilimi shi tashi shi bunƙasa a ƙasar Nijar. Kuma ya kamata a ce ita gwamnati ta dibi malaman makaranta da idanun rahama, don yau albashin da ake ba malaman makaranta gaskiya bai taka kara ya karya ba, ba ya isa malaman makaranta ya biya buƙatun shi, balle ma har ya aikin shi yadda ya kamata. Kenan ya kamata gwamnati ta diba ta gani yadda za ta ƙara malaman makaranta albashi, a sauƙe musu wasu abubuwa, a darantar da malaman makaranta, a darantar da makarantar ita kankanta domin aikin ilimi shi da kyau.
Masha Allah, mun gode Malam Lawali Isufu, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta CDTN na nan Maraɗi. Madalla, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mahita na tashar talabijin Hausa Bakwai, wanda ni Siraji Garba daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, na gabatar muku. Sai in ce ku kasance tare da shirin, wato tashar talabijin na Hausa Bakwai, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.